Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, kamar yadda kuka sani, da'iman muna gaya muku Hausa Television za mu ringa kawo muku wannan watan nan mai daraja wanda ake ce ma watan Ramadana. Abin daman da Allah ya sa muke yi a cikinsa shine aikin nan azumi. To jama'a, kamar yadda kuka sani, yau mun zo wurin babban shehu mu wanda ake ce ma Shehu Ridwan. To shine wanda yau zai amfanar da mu, ya kara mu cikin al'amarai ko kuma a'a, shartoti da rukunai nan na azumi, iso mu duka mu san yadda ya kamata mu tafiyar da azuminmu. Shi sa jama'a, har yanzu shan ce mu ku gaji da mu, ku yi ɗan tare da mu yadda da yi in su mu duka wannan amfani ya kai gare mu. Shi sa jama'a, za mu komo da mu ɗan duba al'amari ɗaya biyu, iso mu kuma muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Yeah, okay. Yeah. Hey, yo. Haka ne. Ah, kai. Malam sallah ya isa. Gaya wa mama da baba. Special day to remember. Saya mana kayan sallah. Malam sallah ya iso.
Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan.
To, wassalamu alaikum jama'a, kamar da kuka sani, mun dawo kuma da mu kara tafiyar da al'amari wun babban nan shehu mu wanda ake ce ma Shehu Ridwan. Shehu, to yanzu shehu, abin da muke roka gare ka shine sharɗoɗin nan na azumi. Shehu, azumi shi ya ake tafiyar da shi?
To, alhamdulillah, azumi yanda ake tafiyar da azumi, kamin gaya maka yadda ake tafiyar da azumi, bari wani magana kadan game da azumi. Daya, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nassin hadisin nan ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, qala Allah azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa ya gaya mishi. To wannan hadisi, hadisi ne kudusi, hadisi ne wanda Allah ya gaya wa annabi ne, daga Allah sai annabi, babu wani tsakanin su. Ba mala'ika ya ji ya gaya wa annabi ba, Allah da kansa ya gaya wa annabi. Kuma ya zo a Sahih Bukhari, ya zo a Sahih Muslim. To cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Ubangiji ya ce, kullu amali ibni Adama, kullu amali ibni Adama lah, dukkan aikin dan Adam nashi ne, illa siyam, sai dai azumi kawai ne ba na dan Adam ba. Fa innahu li wa ana ajzi bih, azumi na ni Allah ne, ni kuma ni ke sakayya da yin azumi. In an yi azumi ni ke sakawa, in ji Allah da kansa. To sai Allah ya sake ce ma annabi, as-sawmu junnatun, ya ce azumi garkuwa ne, garkuwa ne ga azaban Allah. Allah da kansa ke gaya wa annabi, ya ce as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne, garkuwa ne daga azaban Allah. Daya kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza, sai Allah na gaya wa annabi halwa yau, Allah ya ce idza kana yawmu sawmi ahadikum, idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ya kasance ranan azumin dayanku, fala yarfath, la yarfuth, ɗaya kenan, wala yaskhab, wala yajhal. To arrafathun ga kalma ne a jami'atu lima yuridu rajulu min almar'ati fi sabilil istimta'i bih. Kalma ne da ya hada abubuwa da yawa, kalmatun jami'atun lima yuridu rajulu min almar'ati fi sabilil istimta. Kalma ne da ya hada abubuwa dukan da namiji zai bukaci daga mace ta huskan jin daɗi, ta wani sha'awa haka, wani alfasha da mace, wani tattaba ta, wani zuwa gare ta, wani jiki da ita, duka na ƙarƙashin rafsu. In ji Allah da kansa ya ce ma annabi, idza kana yawmi sawmi ahadikum, idan ya kasance ranar azumin dayanku, matukan yana cikin azumin nan, fala yarfath, kar yayi aikin banza, mummunan aiki ta wayan nan. Duk wani abin da yake zai sha'awa zuwa ga mace, ya daina shi. Wani abin da zai na sha'awa tare da mace, ya bar shi. Daya kenan.
Ba sumbanta ciki ba, ban yi batun sumbanta ba. Abin da zai kai su yi mugun wasa har ya kawo mishi wani abu, har wani abu ya fito mishi, ko ya tara da ita. Don aka amfani da rafsu kan batun tarayya kawai, banda tarayya ko wasu manya-manyan wasa da yake na alfasha ne. Daya kenan. Wala yaskhab, la yaskhab kuma kar ya yi kuwa kuwa da wani, shine gaddama, jayayya, kuwa kuwa da wani wanda ke kai ga zuciya, mai azumi kar ya yi sa. Wala yajhal, wani abun da yake wajen musulci, shi muke ce ma jahiliya, jahiliya lokacin da ba musulci, mutum kar ya yi shi saboda ya kiyaye azuminsa. To da aka yi wannan magana, Allah ya yi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, sai Allah ya sake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya mishi wannan magana, sai Annabi da kansa ya ce, "Wallazi nafsu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyadi, wallazi nafsu Muhammad biyadi." Annabi ya ce, na rantse da Ubangiji wanda rai ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa. Ya ce, "La khalufu fami sa'im." Ya ce, doyin bakin mai azumi. Abin da ake ce ma doyi shine warin baki, amma saboda mu daraja sai mu ce doyi. Doyin bakin mai azumi atyabu inda Allahi yawmal kiyama, ya fi daɗi, ya fi kanshi a gun Allah ranan kiyama. Ba duniya na ake magana ba, inda Allah yawmal kiyama, ya fi kamshi a gun Allah ranan kiyama. A sai ranan kiyama in an zo da mai azumi da azumi, doyin bakin ma, warin bakin ma an zo da shi, shi ma ya zo da wani kamshi daban. Annabi ya ce, atyabu inda Allah, ya fi kamshi a gun Allah minal misk. Miski nan an kawo ne ya maye ma dukkan wani tulare. Mai azumi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Walisa'im farhatan." Mai azumi na da murna biyu, yafrahuhuma, inda yake murnan su. Idza aftara fariha bi fitrihi, da ya buɗe baki marance duka sai ya murna ya buɗe baki. Wa idza laqiya rabbahu fariha bi saumihi, idan ya hadu da Allah kuma ya yi murna da azumin da ya yi saboda sakayan da Allah zai mishi. To yanzu mun gane abin da ake ce ma azumi. Mun gane azumi ladansa ba kayyadewa, saboda Allah kawai ya ce wa ana ajizi bih, ni Allah ke sakamakon azumi, mala'ika na rubuta ni ka yi azumi. Yanda ka kula ka kiyaye azumi sai ya rubuta duka. To abin da Allah zai biya ya saura ga Allah kadai. Azumi na kaman salati ne ma Annabi Muhammad, shi ma ba a gane ladansa. In kai Allah na maka 10, sannan 10 din daya Allah ya san me yake biyan kan wannan. Don salatin Allah daya babu halittan da ya sai rubuta ladansa. To haka azumi yake da wannan daraja. To mu haje wannan. Yanzu sharuɗan azumi, me ke zuwa mutum ya azumi? Na gwada maka wanda zai yi azumi. Wanda zai yi azumi shine musulmi daya. Daya, musulci kawai bai ba shi dama ya azumi ba, sai in ya mallaki hankalinsa, ya kai shekaran balaga. Shekaran balagan kuma ya kai, ya mallaki hankalinsa, amma mai ciwo ne, ba mai lafiya ba ne, ba zai yi azumi ba ne. Sannan kuma a matafiyi ne, ba zai yi azumi ba ne. Ko wani sharti kamar an sa mutum sarka, kamar yadda na faɗi, ba zai azumi ba, irin wa'anda ne na da na gaya muku nan. To amma wanda ciwo ne da yake zai rabu da shi, in ya samu lafiya sai ya yi, kamar yadda Allah ya ce, "Man kana minkum maridan aw ala safarin," wanda yake majinyaci ne cikin ku ko kan tafiya ne, fa iddatun min ayyamin ukhar, fa alayhi iddatun min ayyamin ukhar. To biyan ramka ko wasu kwanuka daban yana kansa. Haji wannan daya kenan. Sharuɗan azumi daya, kamin mutum ya yi azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ash-shahru 29 yawman, laila. Ash-shahru 29 laila." Ya ce wata na azumi, watan, ya ce kwana daya daya ne, 30 daya babu, 29. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fala tasumuhu," kar ku azumci wannan wata, "hatta tarawhu," har dai sai kun gan jinjiri da ido. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fala tasumuhu." Nan Annabi ya hana, doka kenan. Kar ku yi azumi hatta tarawhu, har dai sai kun gan jinjirin wata ido da ido, ido da ido. To, fa in gumma alaikum, in an rufe muku girgije, gajimari ya yawa, ya tare muku girgije, ba ku iya ganin jinjiri wata. Annabi ya ce, "Fa akmilul idda," ku cika kididdigan kwana 30 da babu nan ya kai ga 30, sai ku yi azumi. Don wata na cika 30 da babu, yana cika 30. In an tare muku girgije, kun duba ba ku gani ba, to ku cika akmilul idda, ku cika kididdigan ya kai kwana 30, sai ku tashi da azumi. To wannan shine shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya aiki da shi ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya azumi bai ga jinjirin wata ba, bai da hanya.
Wani kididdigan da ake yin a ce an kidaya wani bugun Juma'atu, shi mun iya shi ya fi shekara 30. Wallahi azim, shi bai gwada wata, saboda muna kidayan shi ne 30 Muharram 30, bayan Muharram 31 babu, wanda ya zo 30, bayan 31 babu. To Allah kan sa wata ya cika 30 30 su bi juna. Ku tuna mun taba azumi, Shaban ya cika 30, azumi ma ya je cika 30. To in suka cika haka suka bi juna, kididdigan sai ya failing ka. Lokacin da za ka yi calculation, ka zo ka samu wajaba 236 na wanda Juma'atu zai baka hanyar nan. Wannan kididdiga wani ilimi ne na hisabi, ba na addini ba ne. Hadisi Annabi ya ce, "Fala tasumuhu," kar ku azumce ta, hatta tarauhu. To wannan babban sharti kenan. Shartin yin azumi sai an gan jinjirin wata. To sannan kuma azumin nan shine kamun baki, imsaku anil akli wa shurb wal jima' fi nahari Ramadan min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Shine kamun baki ga barin ci da sha da tarawa da mace tun hudowan alfijiri har zuwa ga fadiwar rana. Azumin kenan. To amma azumin ta yi kyau ta ingantu, shine Allah ya gaya ma Annabi, "Idza kana yawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab wala yajhal." Kakkai wani abun da yake na alfasha, sannan kuma kakkai jayayya na kuwa da dan uwanka. Har ma cikin hadisin ya kai, hadisin na cewa, fa in shatamahu ahadun, idan wani ya zo ya yi aibace ka, ya maka mugun magana, ya aibata ka da mugun magana, au qatalahu, ko ya zo ma mai azumi da wani yaki, faqul inni sa'imun marratayn. Annabi ce mishi, "Ni fa mai azumi ne, ni fa mai azumi ne," saboda ka janye gabarin wannan magana. To don shi sharuɗan azumi kenan. Ana bautan Allah ana yin ne yanda Allah ke son, ba yanda kai ka gan yayi maka ba. Don duk sanin ka ba kai sanin Allah sanin ya kamata ba. Annabi ya zo yana haji, yana cewa mutane, "Lita'khudhu anni," ina yin ne don ku riki hajin daga gare ni. Wani kuma yana ce, "Khudhu anni manasikakum," ku riki azumin ku daga gare ni. Yana sallah yana ce ma sahabai, yana ce ma, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ku yi sallah yanda kuka gani ina yi. To haka azumin da ya kai ya nuna mana yadda za mu yi azumi, abubuwan da ba za mu yi ba, har ya kai yana ce mana, "Fala tasumuhu," kar ku azumci wannan wata, hatta tarauhu. To don shi azumi na da iyaka. Sumu li ru'yati, ku yi azumi ga ganin jinjirin wata. Wa aftiru li ru'yati, haka kuma kun gan jinjirin wata ko azumin ka bai cika ba, sha. In ka cika za ka cika karya ne, baka da azumi. Wannan maganan kenan.
Shehu, wato sai an gan watan nan shine farkon magana.
Eh, shine. In ba ga wata ba, ai Annabi ya faɗi. In kara nassin hadisi na, "Ash-shahru 29 yawman, fala tasumuhu hatta tarawhu, fala tasumu hatta tarawhu, fa in gumma alaykum fa akmilu al-idda 30." Annabi ce, "Fala tasumu," kada ku yi azumi, kada ku yi azumi, hatta tarawhu, har dai sai kun gan jinjiri. In kun yi, kun saba ma Annabi Muhammad. An ji magana ko? Don haka can ce, "Sumu li ru'yati," ku yi azumi ga ganin jinjirin wata, wa aftiru li ru'yati, ko ku sha ga ganin jinjirin wata. Shari'an kenan, ka'ida.
Wato Shehu, in ba gani ba sannan a komo ka kidaya kuɗi.
In ba ga jinjirin wata 31 babu, sai a cika watan 30, don wata na cika 30 daidai. To 30 nan ba sai an gan wata kuma ba, in dai kidayan ku yayi daidai. To wannan wanda zai cika 31 babu nan, kuna da azumi.
Allahu akbar. Mun gode Shehu, mun gode, mun gode, mun gode. Shehu, wani wuri kuma ka ce Allah ya ce wai shi azumi nashi ne. Me yasa Allah ya ce haka ne, Shehu?
Aha, abin da ya sa Allah ya ce azumi nashi, sirrin azumi sai Allah. Na iya ina zo ne in ce maka na yi azumi amma na ci abinci. Ba wanda ya gani, ba wanda ya isa ya gani. Amma in ban sallah kun gani. Amma azumi na in ci abinci in fito baki na bushe, ni da ku muna yawo. Sirrin azumi yana da wuya. Mutum yana sallah bai damu ba, amma dan azumi duka yana kamar dan sarka ne. Zagi man ka zage shi wai bai ramawa. In ka zo da fada bai tanka ka. In kai wani abu sai ya janye. Ya dai kula da bauta ne. Watan nan Allah ya daraja, Allah ya muna azumi ne don babban baiwa. Baka ji Annabi ya ce ba, "Man sama Ramadanan imanan wahtisaban," wanda ya azumci watan Ramadana yana mai bada gaskiya da Allah ko yana fatan lada daga Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, abubuwan da ya gabata daga laifukan sa a yafe. To Allah ya kebe azumi ne da wani alfarma, kamar yadda ya kebe sallah da alfarma. Sallah alfarmansa Allah da kansa, tawalla zalik bi zatihi, shi kansa ya doki sallah ya ba Annabi, bai aiko da sallah ba, shi da kansa ya doki ya bashi. Wani alfarma kenan. Da ya kai azumi ya aiko ne, amma alfarman da zai kara daraja azumi sai ya ce azumi nawa ne, ni Allah, ni kaina ke rubuta ladan azumi. To don haka Allah ya daraja azumi da wannan sirri.
Azumi ba ƙaramin abu ba ne. Mutum na barin sha, ya bar ci, ya bar sha, ya bar sha'awa, kalle-kalle ma yana barin shi. Wasu maganganu da ran shi ke so, yana abubuwa da dama mutum na bari, ya mai da kanshi kamar dan sarka saboda azumi. Kai kanka ka kalli watan azumi yake da bayin Allah ke ƙoƙari. Annabi da kansa azumi yake haka yake shishirya kansa tun watan Sha'ban, yana ribanya ayyukan da ya saba yi ne cikin watan azumi saboda ya cika da wannan alfarma. Wata kuma kenan da Qur'ani ya sauka, to Allah ya daraja wannan wata ne kan sauran watanni da ce azumi cikin wannan azumi na shi Allah ne, shi kuma ke sakamakonsa. Sauran abin da ya saura na sirrin da ya sa Allah ya faɗa haka, ya saura ga Allah, wallahu a'lam.
Shehu, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Jama'a, kamar yadda kuka sani, muke ta gaya muku tun da farko, shi wannan bawan Allah Shehu Ridwan, mu muka gan shi kamar Jamal Baba muke kallo. To Allah ya taimake shi, Allah ya sa fi haka. Amma Shehu, har yanzu dai ban barka ba. Kamar mu da muke wasa da azumi, Shehu, ba mu da azumi ko dai? Domin suna cewa wai a'a, ladan ne aka rage ko kuma a'a. Shehu, wanga magana gaskiya, Shehu?
To Allah Ubangiji dai, Allah, inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah da kansa dadada ne, salkakkan Ubangiji ne, shi kansa mai kyau ne, bai karba sai abin da ya kyau, bai karba sai abin da ya salku, bai karba sai abin da ya dadantu. To don shi in kai wasa da bautan Allah, sai a barka da Allah. In ya karba, in bai karba, ya saura ga Allah. Amma kai hatari da kanka. Allah ba wasa da shi. Allah abin ban tsoro ne. Allah da kansa na ce mana, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah na tsoratar da ku kansa. Lamarin Allah ana yin shi ne da gaske, da fata Allah ya karbi. In ka koma Suratul Mu'minun, Allah na cewa, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Waɗanda ke ba da abin da suka ba da shi don Allah, sun yi tsakanin su da Allah, da sun san zuciya sun yi ne don Allah. Amma duk da haka wa qulubuhum wajila, duk da haka zukatansu na cikin makarkata da tsoro, Allah ya karba ko bai karbi ba. To balle wanda ya wasa, ana wasa da Allah? A babu. Ba wasa da Allah.
Shehu, mun gode, mun gode. Ba mu son dai mu cima Shehu, Shehu wai yau dai fara tafsiri, kuma wuri biyu Shehu dai yi tafsiri. Amma Shehu, muna son ka ba mutanen duniya da mutanen Ghana duka message, especially youth. Shehu, muna son ka yi magana da youth sosai kan wanga wata na azumi.
Wannan wata na azumi, samari duka da 'yan mata, kowa ya san ya saba ma Allah masu yawa. Ababen sabon kuma ba an daina su ba ne. Watan azumi ya kai watan gafara kenan. Annabi ya hau mimbari, farkon taki mala'ika Jibril aka ji Annabi ya ce amin. Taki na biyu Annabi ya sake ce amin. Taki na uku Annabi ya sake ce amin. Ba wanda ya san abin da Annabi faɗi sai dai Allah da shi Annabi da wanda Allah ya sa abin ya gudana tsakaninsu. Da Annabi ya gama sallah sai ya ce ma sahabansa, kun ji na ce amin dazu. Ya ce mala'ika Jibril ya zo ya same ni, ya ce duk wanda ya tadda uwa ko uba ko su biyun ba su zama mishi dalilin samun aljanna ba, Allah kara nisantar da shi ga barin rahama. Na yi shiru, ya ce kul amin, na ce amin. Ya ce haka mala'ika Jibril ya sake ce mini, duk wanda watan Ramadana ya tadda shi bai samu gafaran Allah ba, to Allah ya kara kore shi ga barin rahama. Na yi shiru, ya ce ce amin, na ce amin. Na uku ya ce wanda aka ambace ka Annabi bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya kara kore shi ga barin rahama. Na yi shiru, ya ce ce amin, na ce amin. To kenan wanda bai samu rahama Allah Ramadana ba, mala'ika Jibril ya yi addu'a Allah ya kara nisantar da shi ga barin rahaman Allah. Ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce muna, la yajtami'u mala'un yad'u ba'dhum wa yu'minu ba'dhum illa istajaba Allahu lahum. Mutane masu daraja ba za su tattaru ba, wannan na addu'a, wannan na ce amin, sai Allah ya karba. To don haka a yi hankali, addu'an da aka ce mishi amin akwai hatari, balle wa ya yi addu'an, wa kuma ya amsa. Mala'ika bai abin kansa sai abin da Allah ya sa shi. Annabi bai son rai sai dai abin da Allah uban ma'asumi ne, Allah bai bari ya yi barna. To don shi kwanukan gan da muka yi sabon Allah daya wurin shiganmu, mata mun san suna tafiya tsiraice ne yanzu, maza ma yanzu ka sa wando sai su ja shi ya zo kan duwawunsu. Annabi ya sine wa wasu mutane, ce kasiyatul ariyat, kasiyatul ariyat, ma mutane ne masu sutura, mufuntu suke, an sa kaya amma ana tafiya a tsiraice. Annabi ya sine musu. To don haka bayin Allah, ku sa sutura masu kyau, kamar yadda Allah ya ce ma Annabi ya gaya muna, qul li azwajik Wa banatik wa nisa'il mu'minina yudnina min jalabibihinna, ay yurkhina min jalabibihinna. Annabi, gaya ma matanka farko, ka gaya ma diyanka mata, ka gaya ma mata mu'minai gaba diya su sake manyan-manyan ayyukan kayansu, ya rufe su, ya suturta su, a rufe jiki. Bayan wannan kuma, sate-saten da ake yi na kanana-kanana, a bar dokan wannan ana hidiman azumi da shi. Na uku, wurin Premier Betis, wurin ake samun bayin Allah. Kar ka zo wata mai alfarma, mala'iku na yawo, ana samun ka wurin haramun. Na hudu, maimako da marance a je tafsiri, kaga an kwashe an je ball, an je wani taro. Ku yawace masallatai inda ake tafsiri da safe ku je, mala'iku na kewayen wurin. Inda ake tafsiri bayan azafar ku je, mala'iku na kewayen wurin. Inda ake tafsirin bayan lasar ku je, mala'iku na, ko ba ka jin yare, mala'ikun sun kewayen, kai ma ka samu rahama. Inda ake tafsiri da dare ku je. Sannan kuma bin lungu-lungun ku, ku daina, ku yi hakuri. Duk wani abin da ka san Allah bai so, ka yi hakuri ka daina, saboda ka yi amfani da wannan wata ya goge maka laifuffukan da kai wancan shekara. In ya so kai ma ka zama sabo, wanda kake yin kadan, kana wanka, kana laka, kana wankewa, kana laka, kana wankewa, har abin da Allah ya zo ya so, Allah ya so muna alkhairi.
Shehu, wani addu'a da ka ma su kuma masu ciyarwa, kamar iyayenmu mata da kanninmu mata da kuma attajirai tsakaninmu da suke ciyar da mutane cikin wanga wata na dai yi saboda Allah, wani irin magana da musu na kara musu gwiwa ko kuma ƙarfi su ji daɗin yi, Shehu?
To, abin da dai zan gaya musu ne, yin don Allah, Allah ya ce, "Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika." Mutum duka ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. To kuma in ka kyautata, Allah kuma ya kara ka, ya yi maka abin da ya wuce hankalinka. Abin da zan gaya musu, su yi suna yin don Allah ne. Allah nan ya fi mu gani, ya fi mu sani, ya saka musu. Sakamakon Allah kuma wallahi in Allah zai saka maka sai ka yarda da abin. To don shi addu'a na da su ne, da mu da su duka, in roka musu lafiya, in roka ma kaina lafiya, in roka musu shiriya, in roka ma kaina shiriya, in roka musu kiyayewan Allah, in roka ma kaina, in roka musu albarka da zuriya duka. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina sharra ma qadaita. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ubanmu na National Chief Imam da na'ibinsa, Allah ya taimaka musu, Allah ya tsare su, Allah ya kiyaye su. Baiwan da Allah ya yi ma malam, Allah ya yi ma mu ma irin haka. Albarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ne wanga addu'a kar ku zaci ina so limanci wata rana. A'a. Malam na tare da albarkan da suke da yawa National Chief Imam. Allah ya muna albarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu yawo wanga, Allah ya saka muku alkhairi. Assalamu alaikum.
Mun gode, mun gode da samun wannan bawan Allah wanda ake ce ma Shehu Ridwan. Shehu, dama abu guda ne ba kai ba, ban sani ba ko kai ne ba ka so yi ba, amma mu ne muka yi da mun so ka kira mu san sunanka da kuma wanda kake cikin al'amarin musulunci ko kuma al'amarin malanci na cikin Ghana ga, Shehu.
To sunana dai Ridwan Suleiman. Ana ce min Ridwan Suleiman, amma sau da yawa ana ce Malam Malam. Ai ka san malam nan wani title ne, na wasu lakabi ne, na wasu title ne, ko ba haka ba? To amma na wannan duk inda ka ajiye shi ba komai. Amma suna Ridwan nan dai shi kenan. Ni Ridwan Suleiman, kuma almajirin Sheikh Jamal Baba, kuma almajirin Sheikh Munir. Na akwai malami na Sheikh Munir da na fito wurin shi sai na koma wurin Sheikh Jamal Baba. To amma wurin Sheikh Jamal Baba ido na dai ya bude. Kuma na same shi bawan Allah ne, Allah ya kyautata lahiransa. Malam Munir kuma yana nan ba lafiya sosai, Allah ya kara masa lafiya. Amma ni da ka ce Malam Ridwan dai, na san akwai Ridwan Ridwan Accra, amma ba Malam Ridwan ba. To ni ne Malam Ridwan nan. Shi kenan.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka ma, Allah ya bar muna kai.
Da ka ce mini jikan Annabi, na fi murna da wannan.
Allah, to wannan bawan Allah jikan Annabi ne, Allah ya bar muna shi, Allah ya bar muna shi.
Amma gaya musu, ba na ce ni sharifi ba ne, kun iya magana. To Allah ya muna daɗi.
Amin, amin, mun gode Shehu, mun gode, sharifi ne, tunda jikan Annabi ne, sharifi ne. To Allah ya saka, mun gode, mun gode jama'a, mun gode. Malam Ridwan, Allah ya taimake ka. Allah ya sa ka fi haka. Allah ya kare ka, Allah ya kare ka, Allah ya dora ka kan makiyanka. Kuma makiyai kuma wani lokaci suna zaburar da mutum ne. Wai wanda bai da makiyi duka kamar ba mutum ba ne. To Allah ya kare muna kai, Allah ya kare muna kai. Mun gode sosai. Jama'a, kamar da kuka sani, Hausa Television kenan har yanzu, sai mu ce mun gode muku da kuka samu dama kuka zauna kuna kallon wurin wanga bayanai, kalmomi masu daɗi wanda Kai da kanka in kana zaune ka san wannan shine abincin mutum. To Allah saka, Allah saka, mun gode jama'a. Ni ne Abdullah Alhassan Ballan Ballan Hausa Television. Jama'a, ku share mu, ku like mu, kuma ku add mu, ku subscribe mu kamar yadda kuka sani. Hausa Television live daga Kusuntulai inda ake ce ma Nima. Mun gode sai Malam Duwan, mun gode da samun ka, mun gode da alhamdulillah jama'a, mun gode. Thank you.